ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على صفوة خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وما ذلك على الله بعزيز. إخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan muku sallama ma'abociya aminci da rahama da albarka, sallama ta mutanen aljanna waɗanda za su yi a cikin aljanna sun shige ta, da Allah ke cewa wa tahiyyatuhum fiha salamun wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallama kenan wanda Allah da kai zai da mutanen aljanna in sun shiga aljanna. Allah dai zai gaisuwa da mutanen aljanna ya ce, "Assalamu alaikum ya ahlal janna khuludun bila maut." Shi ne ce yake cewa salamul qawlan min rabbir rahim. Wannan sallama guda guda ita kenan da annabi sunna ta shi a cikin azamu na duniya, yake cewa in ka ga dan wanka ka ce sannu da zuwa ko kwan lafiya, wanda ke muna ya tsakaninmu zai kawo soyayya tsakaninmu, ya kore girman kai, ya kore ganin kai, ya kore hasada tsakaninmu. Wannan shine sallama da annabi sunna ta shi a tsakaninmu. To bayan muku sallama ma'abociya aminci da rahama da albarka, muka nemi tsari daga Allah daga shaidan, wanda ke wannan shaidan nan shine Allah ke gaya da annabi Muhammad a Qur'ani, ko da ke annabi ma'asumi ne, annabi Allah ya kiyaye shi ga barin sabo, amma duk da haka nan Allah ya ce da annabi Muhammad, fa iza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. To wannan shaidan shi aka ce bari tsari da shi, shi aka da annabi Muhammad ya tsari daga Allah. Shi ne yayin da aka ce ai da Adam sujada, ya ce shi ba zai sujada ba, ya ce ana khairun minhu, ana khairun minhu. Idan ya tsaya gaban Allah, ya yi maganganun banza gaban Allah, ya yi sunkunya gaban Allah, ya ce haza allazi akramta ilayya, la in akhartani ila yawmil qiyamati la atanaka zurriyatahu illa qalilan. Allah ce izhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'un mawfuran. To shaitan kenan ya yi sunkunya gaban Allah, Allah ya fidda shi a wannan hadara nasa. To muka waye gari kullum mu dinga neman tsari ga Allah daga wannan shaidan wanda ke rajimi, aka ba shi miyagun suna a wannan lokaci. Allah ya ba shi rajimi, aka ba shi shaidan mal'unun, garurun, Iblis, ya samu wannan miyagun suna. Me yasa? Saboda girman kai da ya yi tsakanin shi da Allah, rashin sujada da ke bai yi da annabi Adam ba. To Allah ya kiyaye sharrin shaidan. Na biyu kai basmala, sannan na uku kai godiya, godiya iri hudu. Godiya ta farko, qadimul qadim, wanda Allah da kanshi ke yi da kansa wannan godiyar. Abu ai za ga haka tun bakar hannasi, Allah na kor hankalinmu game da wannan godiya da Allah ke tsakaninsa da kansa da kansa, ma'ana nafsuhu bi nafsihi. Sai yana cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitab wa lam yaj'al lahu iwajan. To godiya farko kenan da Allah ke koro muna, Allah ke koya mana muka waye gari mu yi wannan godiyar nan. Godiya ta biyu shine qadimul hadis, wanda Allah ke yi da mutum. Wani godiya Allah zai maka? Allah ya ma godiya abin da ya sa ka yi, in ka yi su da kyau Allah zai ma godiya. Allah ya ce ka yi sallah, ka karanta Qur'ani, ka yi azumi, in ka yi su Allah shi gode maka. Kamar annabawa da Allah ya kawo su duniya zo su yi aiki, sun zo sun yi aiki, su yi ma Allah aiki. Shi Allah ya yabe su a Qur'ani, ni'mal abdu innahu awwab, ni'mal abdu innahu awwab. To wannan shi ne godiya ta biyu da Allah ke da mutum haka waye gari. Godiya ta uku shi ne qadim, hadis qadim, wanda kai ma mutum za ka yi da Allah. Wani godiya za ka yi da Allah ka waye gari? Ka yi ma Allah godiya yayin da kaga kanka kana mutum ba dabba ba, yayin da kaga kanka kana musulmi ba kafiri ba, yayin da kaga kanka kana da cikin ƙarshen al'umma na Annabi Muhammad.
To kasancewa cikin al'umma annabi Muhammad, wannan babban godiya ne za ka yi tsakanin da Allah, ka ce ka gode, ka gode da Allah ya kafa cikin ƙarshen al'umma, shi da al'umma na annabi Muhammad. Sai shi wannan cewa kafani iftikharan fi hayati wa ba'daha bi anna nabiyyi al-mustafa hada rusulihi. To shi wannan kawai ya shi alfahari da na waye gari na kaina ina cikin shugaban kowa cikin al'umma na shugaban halitta baki ɗaya, shi annabi Muhammad. To wannan kawai ya shirin gode Allah, wannan kawai ya shiri yi ma Allah godiya, yi alfahari ga wannan. To wannan shi ne godiya na uku da kai mutum ka waye gari za ka yi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Godiya ko na huɗu, shi wanda ke yake ratsawa tsakaninmu, in na ma alheri ka ce ka gode, in ka min in ce ma na gode. Wannan shi ne hadis hadis godiya ke tsakaninmu da mu junan baki ɗaya. To wannan zama zama ne na godiyan Allah, shi ne samu annabi Muhammad duniya muka zauna mu gode da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullum ma na mana bayani cewa annabi Muhammad ma su da ga muna idan an ga wani mawali manzon Allah ya ga akwai wasu tarihi masu kyau, wasu ta'adu masu kyau game da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ma mun waye gari mu kama wannan tarihin nan ko wani hali masu kyau nan mu yi koyi, mu yi ƙoƙari mu kamanta game da annabi ya ƙoƙari ya kamanta. Hali na farko na annabi Muhammad shi ne ladabi, ko ce na wannan magana. Hali na farko na annabi Muhammad shi ne ladabi. Mu almajirai mu ƙoƙari mu koyi wannan tsakanin da malamanmu, tsakanin da iyayenmu, tsakanin da junanmu, muna ba juna girma, muna ladabi. Halin annabi Muhammad ne. Abin da ne gada kenan, kai ka suka son manzon Allah, kai wani kai koyi da annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya kai Allah ya tara annabawa gabansa, Allah zai tashi su gani, ya ce ya Adam man anta, ya ga Adam wane ne kai gaban Allah? Shi ya ce ana Adamu safiyullahi. Ka gani annabi Adam ya kansa. Ya Musa man anta, ya Musa wane ne kai? Ya ce ana Musa kalamullahi. Nan Musa ya kansa. Ya Isa man anta, ya ga Isa wane ne kai? Ya ce ana Isa ruhullahi. Nan ma annabi Isa ya kansa. Ya Ibrahim man anta? Ya ce ana Ibrahim halilullahi. Nan ma annabi Ibrahima shi ma ya kansa. Da aka ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man anta ya Muhammad? Ya ce ana al-yatim, ana al-yatim, ana al-yatim. Abin da ya faɗi kenan, ba haka ya kamata ya faɗi ba. Annabi ya ce ana sayyidul awwalina wa sayyidul akhirina. Abin da ya faɗi kenan, shi ya faɗi gaba Allah ba, shi annabi ya ladabi, ya ce ana al-yatim, ana al-yatim, ana al-yatim. Ni ne maraya wanda bai da uba, bai da uwa, kai kawai da sani Allah. Ban da uba, ban da uwa, Allah kai da sani. Ni ne maraya wanda bai da uba, bai da uwa, bai da kaka, bai da kowa a wurin Allah. Ya yi zaɓi manzon Allah ce to daga yau annabi Muhammad za mu cira ka, mu ɗaukaka ka, wa rafa'ana laka zikraka, wa rafa'ana laka zikraka, wa rafa'ana laka zikraka. To wannan ladabi kenan annabi ke koro muna tsakashi da annabawa, inda annabi ya tsere da annabawa kenan. Annabi Muhammad ya kai Allah ya bashi zaɓi baina an yakuna nabiyyan abdan aw nabiyyan malikan. Tsakanin biyu, abu guda biyu ka zama guda. Kin annabi ka so ka zama annabi bawa ko annabi sarki, wanda yake so? Nabiyyan abdan ko nabiyyan malikan, annabi bawa ko annabi sarki? Annabi sarki, annabi sarki, kaga wurin nan girman kai ya shiga wurin. Annabi kuma sarki, to nan an samu girman kai. Ko annabi bawa, wanda yake so tsakanin wannan guda biyu? Akwai malaka Jibril da tsaye wannan wurin nan, she malaka Jibril she ma annabi ishara, she haka da kansa Jibrilu, ma'ana annabi zabi annabi bawa. Shi annabi ce Allah na zabi, ina son zama annabi kuma Abdullahi, ba son zama annabi sarki. Nan kuma annabi ba ko haka mu ne game da ladabi su kashi da Allah tabaraka ta'ala, ya ce wa iji abin takhayyiri fahtara rabbahu. Yayin da kuma aka annabi zabi tsakanin annabi da sarki, ya ce ya so ya zama annabi bawa. To wannan ma koyi ne annabi gwada muna mu yi ladabi a tsakaninmu. Can inda Allah annabi ke cewa, ya ce ya ku al'umma na Nasaru sun riƙe annabi Isa Allah, wasu suka ce ɗan Allah, ce a'a, ni ka kurke ni haka nan, kurke ni ku ce fa ana Abdullahi, fa qulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah ne, ni manzon Allah ne. Shi ga cewa fa qul fi Abdullahi rabbul makarimi, fa qul fi Abdullahi rabbul makarimi. In za ku yabe ni ku ce ni bawan Allah ne, ma wasu ta'alu masu kyau. Kaga wannan ladabin ga shi ne farkon hali na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, malam ya gaya muna, ko Malam Mustafa ya gaya muna. Na biyu shi ne haƙuri. Haƙuri shi ne first step da ake hawa a hau matsayi da shi. Shi annabi ya yi haƙuri, shi za mu sa tsakaninmu. Haƙuri Za mu sa tsakaninmu. Annabi Muhammad an aiko shi ƙasar Makka, ya tasa ƙasar Makka. Fa nash'atuhu kan zai haƙi wa lahu lidhaka atana Qasim wa muqassama. Annabi ya tasa ƙasar Makka yana yaro ƙarami, shekara 25 har zuwa 20 ya fara kira mutane zuwa ga Allah. Shekara 25 ya fara da'awa, yana kira mutane zuwa ga Allah. Me kawai suka ce masu Abu Jahal, me suka ce masa? Suka ce wannan majnunin ne, wannan mahaukaci ne, wannan sahirin ne, wannan mai sihiri ne, wannan kazzabun ne, wannan makaraci ne, wannan shawurin ne, wannan mawaki ne, wannan fakirin ne, wannan talaka ne. Ba irin maganin ba sai wasu gata na Muhammad ba. Wa ajibu an ja'ahum munzirun minhu wa qala kafirun hadha sahirun kazzab. Hadha ala ilaha wahidan inna hadha la shay'un ajib. To shi wannan suke mamaki annabi Muhammad yaro ƙarami 25 yana kira mutane zuwa ga Allah, a ƙarya yake yi, wannan mai sihiri ne, wannan makarici ne, wannan mahaukaci ne, wannan mawaki ne. Mai Allah shi da annabi Muhammad, wasbir ala ma yaqulun wa hajurhum hajran jamila. Annabi kai haƙuri abin suke faɗi maka nan cewa kai mahaukaci ne, kai makarici ne, kai mai boka ne, duk a ce wannan kai haƙuri. In kai haƙuri buƙata ka ya biya. Annabi bai haƙuri ba, bai haƙuri ba, kun ce ya haƙuri. Annabi ya haƙuri a wuri da yawa. Allah ko hankali ba game da haƙuri, sai kuma ya ce fasbir sabran jamila. Haƙuri ga annabi Muhammad da ya haƙuri sai buƙata sai biya. Haƙuri shi da masa tsakanin mu ya ga shi kyakkyawan hali na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi magana na akwai dan uwana malam, shi ma yayi wa'azi kan mu ci ma lokacin malam, don an ce malam ki da ƙarfe 3 zai bar nan ga kuma an yi zance kuma dare ya riga ya ƙwace. To sai na Hamza rafan annabi Muhammad ne, kowa shi sai na Hamza rafa ne ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kai an je yaƙin Uhudu, an mai kaskace a wurin yaki, an mai kaskace a wurin yaki saboda rafa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya zo filin yaki ya yi rafa sa kwance, sai na Hamza an mai kaskace a wurin yaki. Annabi shi ya kwalla ya yi hawaye, ya sudda hawayensa, rafa ne yake ga har kafirai suka masa. Annabi shi ya husata, ya ce da aqtulan sab'ina rajulan makanak, ya ce za a gidan kawurai ɗaya ɗaya 70 kashe su, ɗaya ɗaya 70 kashe su maimakon sai na Hamza. Shi Allah ce a ya Rasulullah, mutane 70 za a kashe maimakon mutum guda, an ga haka nan ka ƙatar gonar iri. Allah a take Allah saka da aya zuwa ga annabi Muhammad. Wannan aya na gwada wa daraja ne na annabi Muhammad. Wa in aqabtum fa aqibu hazwa wasbir wa ma asruka illa billah. Kai haƙuri annabi Muhammad, ba za ka yi haƙuri ba fa saboda musu Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi ko da ya ce magana Allah ne, Allah ke ba annabi haƙuri. Wa zai ba annabi haƙuri ba Allah ba? Allah ya ba shi haƙuri, ya haƙuri, wasbir wa ma sabaka illa billah. Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Allah ce Allah na ji magananka, na yi haƙuri, ba zan aikata ba, zan aikata ba. Malama ce annabi Muhammad ma wannan rantsuwar da yayi nan shi da ya azumi kafara guda uku tukunna, ya azumi kafara uku da wannan rantsuwa da yayi, ya ne ya aikata. Allah ya ba shi haƙuri ya aikata ba, shi ya rantsuwa ya yi azumi guda uku. To wannan haƙuri da annabi yayi shi ya zama amfani zuwa ga annabi Muhammad. Wannan haƙuri da annabi yayi shi ya amfani ne zuwa ga annabi Muhammad. To ana zaune shi wannan da kai sai na Hamza, dama annabi Muhammad shi harisun ne alal mu'minina, mai kwaɗayi ne a cikin musulunci. To wannan da sai na Hamza ana zaune, annabi shi ya rubuta wasiƙa, ya rubuta wasiƙa cikin takarda ya aika masa, ya ce ina son kai da kai sai na Hamza ka shigo cikin addinin musulunci na. Shi ma da ya zo wannan wasiƙar nan, shi ma ya rubuta wasiƙa zuwa ga annabi Muhammad, ce ya Rasulullah, kaifa tad'uni ila dinik wa ana tas'am anna man ashraka aw zina yalqa asaban. Annabi Muhammad, kana kira zuwa ga addininka, ka ce addininka bai san mazinaci, ni ko mazinaci ne. Addininka bai san matsafi, ni matsafi ne. Addininka bai san wanda kashe mutum, ni kashe na Hamza. Ya kai kira zuwa ga addininka? Ya aka wannan wasiƙa zuwa ga annabi Muhammad. Annabi Muhammad dama wa ma yatiku al hawa in huwa illa wahyun yuha, yana zaune wurin minti 30 ko zuwa awa 1, sai ga aya ya samu zuwa ga annabi Muhammad. Allah ya saka da aya kan wannan mutumi da ya kai sai na Hamza tsakanin shi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani aya ne? Allah shi illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahim. Fa ce wanda ya tuba sannan ya yi imani sannan ya aikata aikin kirki. A nan da ya ga ya aka da wannan aya, sai aka da wannan bawan Allah da ya kai sai na Hamza, shi ma da ya kai ta wannan aya, shi ya kuta annabi Muhammad, sai annabi ai wannan ayar na da wuyayi. Face wanda ya tuba ba tsaya nan ba, sannan ya yi imani ba tsaya nan ba, sannan ya aiki kirki. Wannan shan ayan yana da yawa. Annabi bai iyawa, ya fata manzo da bai iyawa, ayan na da wuya wurin sa. Aya na kuma biyu, sai da saka da aya na biyu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Yace me?
Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Aya na biyu ya sauko, annabi ya aika masa wani aya na biyu kuma ya karanta, ya ce wani aya na biyu kuma ya da wuya ai, Allah cewa ya liman yasha'u. Shin ina cewa wanda Allah ke so ko ba shi masani ba, ya ga annabi Muhammad wani magana guda biyu. Na uku, Allah saka da aya na uku zuwa ga wannan bawan Allah zuwa ga annabi Muhammad. Qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. To wani aya suratul Zumari da aka saka da wani aya zuwa ga annabi Muhammad, shi aka da wannan bawan Allah da ya karanta wannan aya, qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim zuwa ƙarshen aya, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, ya ce to zuwa ga aya da ya dace da ni. Wannan ayan ga Allah shi Allah ya kawo zuwa ki ɗaya, tsafi ne, shan giya ne, kashi ne, menene kai duka Allah ya gafarta maka. To wurin shi ga wannan aya, wannan aya ya dace mini, sai ya taso zuwa wurin Annabi Muhammad. Ce ya rasu na zo musulunta, na ga aya ta uku, wannan aya ta uku ya dace mini Annabi Muhammad. Allah ce la ilaha illallah wa anni rasulullah. Abin da kawai za ka faɗi kenan. Bayan ko ya faɗi kuwa, Allah ce to ka shiga musulunci. Yau ka zama kai ma jagora, duk laifin da kai tsakaninka da Allah, Allah ya gafarta maka su, je garinka, har ya so ya zo da manzon Allah. Allah ya ce a'a, in ka zo garina, na da ganka, na daga tunawa da Sayyidina Hamza. Koma garinka, na da kai kai jagora ga ja mutane zuwa ga addinin musulunci. To kaga hakurin da yayin nan, annabi da ya haƙuri, haƙuri ya amfani, wannan bawan Allah ga ya musulunta, ya ga addinin musulunci. Dai ma ga cewa as-sabru murrun, amma wa akhiruhu ahla min al-asal. Haƙuri farko shi ɓaci ne, farko shi ɓaci ne, amma ƙarshe ya zuma daɗi. Haka ya gudana tsakanin annabi Muhammad da wannan bawan Allah. Ƙarshen magana na shine, an samu wani bawan Allah. Wannan bawan Allah na yana tare da matan shi, mata kuwa na aure, suna ɗakin aure, suna aure su kashi matan shi, kuma gafara. Ashe wanda bawan Allah ga matan shi ga suna ɗakin aure, ashe yana da farka waje. Banda matan shi na auren ga yana da farka waje. Shi ya so yadda za a yi wannan mata nashi ya kore ta, in so farkashin nan ya auro ta ya kawo ta ɗakin ga mata nashi. Ya zai yi? Yana so ya samu ga mata nashi da laifi. Wanda mata nashi kuwa tana mai biyayya na aure, ko mai yake buƙata tana mai, tana haƙuri da shi, batun haƙuri yo, batun haƙuri kenan, tana haƙuri da shi, tana mai biyayya. Shi kuma hankalin shi akan wancan farkan waje. Ya zai ya sallami wanga mata in so ya aure wannan farkan nan. Ana na rana guda, shi ya kulla kuɗi kamar 10 million cikin ragga ya ɗaure, shi ya wannan mata nashi. Ce ke ina yake? Ce gani, tana mai biyayya yadda ya kamata. Gani, to kin ga, ga kuɗi zan baki ajiya. Ki ajiye min wannan kuɗi, 10 million ne ga cikin ragga. Duk lokacin da buƙaci wannan kuɗi, ki bani wannan kuɗi. Ka san mata kuwa, wasu mata aka ba su kuɗi ajiya, sai ga su taɓa wannan kuɗin. To haka yake so yake buƙata, in ya buƙaci wannan kuɗin daga baya, in ta taɓa wannan kuɗin, sai ya sallame ta. In so wannan karuwar nan ya aure ta kawo ta ɗakin sa. Sai ba ta wannan kuɗi ajiya. Bayan ya ba ta wannan kuɗi ajiya, ita ma biyayya ga mijin, ga imani, ga haƙuri, ga tsoron Allah. Ya ta shiga cikin ƙuryar ɗakin ta. Da ya cikin wannan ƙuryar ɗakin ta nan, ta ɗauki wannan kuɗi, ta cikin tulu, ta gina rami, ta binne wannan kuɗin nan. Ashe mijin ga ta mu take binne wannan kuɗin, ashe ya leƙa ya gani. O, wannan kiyaje kuɗin, ashe ya ga ta muta da wannan kuɗin. Ana nan ta taftace ta je buki, she ya zagaya cikin ɗaki, she ya tona wannan wurin, ya cire wannan kuɗin nan. Shi mijin. Bayan cire wannan kuɗi, shi ya fita da shi unguwa. A hanya yana hanya za shi, shi ya ga wani wuri rafi ne, ana kama kifi cikin wannan rafi. To wannan kuɗin nan shi ya jefa cikin wannan rafin. Ashe kifi guda ta haɗe wannan kuɗin. Kifi guda ta haɗe wannan kuɗin ashe. Bayan ya je yawon tawashi ya ƙare, yana dawowa, shi ya ce bari ga wannan hanyar kuma. Da ya bai wannan hanyar da ya kama kifin, ga kifaye an kakkama su, an shashanya, ana sayarwa. Red fish ana sayarwa. Ya ce, ka ji mijin, wannan kifin ga ya yi daɗin karkara ƙwarai, ya yi daɗin karkara. Bari in sai kai da matana ta yi karkara mu sakwara. A'a, ashe kifin da ya sayan nan, ashe wani kifin ta haɗe kuɗin, yana cikin wanda ya sayan. Yana cikin wanda ya sayan bai sani ba. Ya sai kifayen gaba ɗaya, shi ya kai gida. Ya ce, na yake? Ce gani, ga kifi na kawo, a yi sakwara. Aka yi sakwara miyan karkara, ya zauna ya ci, ya sha, da majina, ya wanke hannu, ya ji daɗi yadda ya kamata. Can gari ya waye, kwana biyu, kwana uku, ya ce, na yake? Ina kuɗin da na baki na kawo mini? Wannan kuɗin da baki ajiye, yau na buƙatar kuɗi, kawo kuɗi na. Ina kuɗi yake? Ina kuɗin? Ashe matan ga wurin da take gyara kifin, na tuma kaɗan. Ashe matan ta take gyara wannan kifi ta yi miya, ta ɗauko wanga ta ɓare, wanda ta ɓare, da ta ɓare guda, sai ta ga wannan ƙyallen, ga kuɗin cikin wancan kifin nan. Sai ta yi subhan, ta yi salati, ce anya mijina, kuɗin ka dai bani gashi ne.
Ta ɗauki wannan kuɗin nan, ta sake mai ajiya. Ta duba inda yake nan ba ta gani ba. Shi wannan kuɗin kuɗin mijina ya sai wannan kuɗin. Ya ta sake wannan ajiya. Bayan ta wannan miya an ci an ƙare, daga baya ya ce na kuɗi na. Ke ta tashi ta ɗauki shi, ya san kuɗi ya hallaka, ya je ya zuba gidan teku, bai san kuma kifi kuɗi ya dawo ba. Ina kuɗi na? Ke ta tashi sam'an wa ta'atan, ji da biyayya, ta ce ga kuɗinka, ga kuɗinka. Jikin shi ya sanyi, shi jikin shi ya sanyi yanzu. Shi ya dubi wannan mata nashi, shi ya ce wallahi ke ne matan aure na, ashe ke ne matana, ashe wancan nan farkan nan ashe ba matana ba ne, ke ne matan aure na. To nan ne zauna da ita, ya saduda, cikin shi ya sanyi, imani ya zo mai, tsoron Allah ya zo mai, ya tuba, suka zauna dindindin wo har mutuwa suka zauna. To ina jin haƙuri kenan, kuma kai haƙuri, ina jin ka haƙuri dukan ka yi shi ƙarshe shi ya zama amfani zuwa gare ka. Ina jin nan tsaya da na kawo batun ilimi, batun haƙuri, batun cika alkawali inda annabi Muhammad, annabi mai cika alkawali ne, kamar Allah ke cewa abu bil ali innal ala kana mas'ulan. To nan da mu tsaya, mun kuskure da mutum da kuskure ne, kullu bani adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Kuma ka tari kuma daga shi namu ne, Allah ya saka musu. Wa da wa alhamdulillah.
Alhamdulillah.